Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Fitattu 10 tare da ni mai gabatarwa, Shamsiya Bara Ahmed. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin namu na Fitattu 10 mukan kawo muku abubuwa daban-daban daga ɓangarori daban-daban 10 da suka yi fice a cikin gida Najeriya har ma a waje. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Fitattu 10 tare da ni mai gabatarwa, Shamsiya Bara Ahmed. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin namu na Fitattu 10 mukan kawo muku abubuwa 10 daban-daban daga ɓangarori daban-daban a cikin gida Najeriya har ma a waje domin mu ilmantar da ku kuma mu nishaɗantar da ku. A cikin shirin namu na yau za mu koma kuma sashen abinci. Kamar yadda kuka sani, abinci haƙiƙa abu ne mai matuƙar mahimmanci a cikin jikin ɗan adam. Idan ba abinci, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. To a cikin shirin namu na yau kuma za mu yi magana a kan ganyen abinci kala 10 da yake taimako gurin gina jikin ɗan adam kuma yake ƙara wa ɗan adam lafiya a cikin jikinsa. Amma kafin nan, ku dakance mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. A yanzu kuma za mu fara da ganyen abinci na farko. Za mu gaya muku muhimmanci da kuma yadda yake gina jikin ɗan adam. Ganyenmu na farko shine ganyen karas. Karas ganye ne, haka kuma mutane suna ɗaukan shi abinci mai gina jiki. Iyaye da yawa sukan gaya wa 'ya'yansu su ci karas domin ya taimaka musu gurin gani. Asalin karas ya fito ne daga Afghanistan. A lokacin ana shuka karas, mafi yawanci ana samun masu kala ja, ɗorowa har ma farare, kafin a fara samun irin na yanzu masu zaƙi da kuma kala. An fara samun irin wannan a zamanin ƙarni na 16 zuwa na 17. Ganyen karas yana matuƙar taimakawa ɗan adam a jiki. Yana kariya daga ciwon daji, yana kuma kariya daga ciwon ido, rashin gani kenan. A kowane lokaci a shekara ana samun karas. Karas na taimako ga zuciya sosai. Yana da sinadarin vitamin A a cikinsa. Haka kuma yana taimako ga masu ciwon suga. Yana taimako ga masu cutar hawan jini. Ganyen karas yana da sinadarin vitamin C a cikin shi. Yana taimako gurin kariya ga jikin ɗan adam daga curutoci. Yana kariya daga ciwon sanyi ko mura. Karas na kuma ɗauke da sinadarin vitamin B. Za a iya cin karas yadda yake, za a iya kuma dafawa ko a gasa, kuma za a iya yin abun sha da ruwan karas. Ganyenmu na biyu shine ganyen kale. Ganyen kale na ɗaya daga cikin abinci mai bada lafiya a jikin ɗan adam a duniya. Yana ɗauke da sinadaran gina jiki tare da sinadaran da ke gyara fatar jikin mutum har ma da gashi. Yana taimako gurin bawa zuciya lafiya da kariya daga ciwon zuciya. Sinadaran da ke cikin shi har sun fi sinadaran da ke cikin ganyen alayyahu. Yana taimako gurin kare jini daga samun ciwon siga, yana kariya daga cutar daji da kuma cutar fuƙa. Ganyen kale kalar kore ne, za a iya amfani da shi gurin yin abinci ko haɗa salad ko ma yin abin sha. Yana ɗauke da sinadarin vitamin K, yana kuma ɗauke da sinadarin vitamin C da kuma vitamin B. Yana taimakawa gurin narke abinci a cikin cikin ɗan adam, amma masu ciwon anta bai kamata suna cin irin wannan ganyen ba. Ganyenmu na uku shine ganyen zogale. Ganyen zogale ganye ne da ake yin amfani da shi a ƙarni da yawa da suka wuce domin amfanin shi a jikin ɗan adam. Ana samun wannan ganyen a Afirka da Amurka. Ganyen zogale na ɗauke da sinadaran da ke matuƙar gyara jikin ɗan adam. Zogale na ɗauke da sinadarai masu yawa waɗanda suka haɗa da sinadarin vitamin A da sinadarin vitamin B da sauransu. Baya ɗauke da mai ko kitse. Ganyen zogale na taimakawa gurin warkar da wasu cututtukan da kuma ƙara lafiya a ɓangarori daban-daban waɗanda suka haɗa da kariya daga cututtukan fata da na gashi. Kuma yana taimakawa gurin ƙara ma fata da gashi lafiya. Man zogale yana ƙara ma gashi ƙarfi da kyau. Ganyen kuma na kare garkuwar jikin ɗan adam daga samun matsala. Yana taimako gurin warkar da cutar fatar jiki. Zogale na kariya daga cutar anta da kuma warkar da cutar. Tana kariya daga cutar daji. Tana kariya kuma daga ciwon ciki da ma wasu cututtukan da ke cikin jikin ɗan adam. Ganyen zogale na ƙara ma ƙassan ɗan adam ƙarfi da kuma lafiya. Tana maganin ciwon ƙashi. Tana kariya da cututtukan zuciya da kuma ciwon zuciyar. Tana ƙara ma zuciya lafiya. Tana warkar da ciwo ko jimuwa a fatar jikin ɗan adam da kuma cire tabo daga fatar jiki. Tana taimako gurin rage cutar shuga a jini da kuma fitsari. Tana kariya da kuma warkar da cutar huka. Idan mutum ya tsare cinta, zai yi wahala ya samu duwatsu a cikin ƙodarsa ko mararsa. Tana ƙara wa idanuwa lafiya. Ganyen zogalen na taimakawa masu cutar amosalin jini. Tana taimakawa gurin rage kitse da ƙiba a jikin ɗan adam. Ganyenmu na huɗu shine ganyen ugu. Ganyen ugu na ɗaya daga cikin manya-manyan ganye da ke taimakawa sosai a jikin ɗan adam. Mafi yawancin mutane ba su san muhimmancin wannan ganyen ba, wayanda kuma suka sani abubuwa ƙalilan ne suka sani. Wannan ganyen na ugu yana ɗauke da sinadarin vitamin A da kuma C, kuma yana taimako sosai gurin ƙarin gani da kuma warkar da tabo. Yana ƙara ma ƙassan jiki ƙarfi da lafiya har ma da haƙoran ɗan adam. Bayan wannan kuma ganyen na taimako gurin warkar da cutar daji. Yana taimakawa gurin samun haihuwa ga masu matsalar haihuwa. Yana hana saurin tsufa, yana rage kitse a jiki, yana kuma kawar da cutar ciwon siga. A gefen cirutocin da ganyen ugu ke warkarwa, za mu fara da ciwon daji. Kamar yadda muka sani, ciwon daji na ɗaya daga cikin cirutoci manya a duniya da ke kashe mutane. Cuta ce da mutane sukan yawaita da samu. Ganyen ugu ganye ne da ke kashe wannan cutar kuma su taimaka gurin hana wannan cutar ta ƙara bunƙasa a jikin ɗan adam. Wannan ganyen na ugu na taimakawa gurin warkar da cutar yankewar jiki. Wannan cuta ce da take farawa daga ƙwaƙwalwa zuwa jiki. Mafi akasari za ku ga mutane suna faɗuwa, jikinsu sai ya fara rawa. To ganyen ugu na taimakawa sosai gurin rage wannan cutar. Akan haɗa ganyen tare da ruwan kwakwa da kuma gishiri, sai a saka cikin kwalba ana ba wanda ke da irin wannan cutar. Ganyenmu na biyar shine ganyen alayyahu. Ganyen alayyahu ganye ne da ke ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci, suna matuƙar taimako a jikin ɗan adam. Ganyen alayyahu yana ba jikin ɗan adam lafiya. Abinci ne mai taimakawa jiki, fata da kuma gashin ɗan adam. Babban taimakon da yake wa jiki shine ƙarin glucose na jini ga mutane masu cutar ciwon siga. Yana rage samuwar cutar daji a jiki. Yana ƙara ma gashi ƙarfi. Ganye ne da za a iya samu a gurare da yawa a duniya, kuma ba tsada. Za a iya dafa wannan ganyen tare da wasu kalar abincin, ko a yi miyarsa, ko ma a dafa daban a ci. Ganyenmu na shida shine ganyen na'ana'a. Ganyen na'ana'a ganye ne da za a iya amfani da shi a yadda yake ɗanyensa ko a bushe. Ana amfani da man na'ana'a gurin yin abun wanke baki wato toothpaste. Ana amfani da shi gurin yin cingam da kuma sweet har ma da ababen kwalliya da mayukan da ake shafawa a jiki. Ana amfani da shi gurin dafa abinci kala-kala domin ƙamshin ganyen. Ganye ne da ke taimako gurin lafiyar ɗan adam. Yana kariya daga alaji. Bincike ya nuna wannan ganyen yana kariya daga irin waɗannan cutar. Yana taimakawa mata masu shayarwa. Yana rage ciwo akan nonuwansu lokacin da suke shayarwa.
Yana kariya daga yankewar kan nono a kan nono. Ganyen na kariya da kuma warkar da cutar mura da ciwon maƙogwaro. Idan aka sa a cikin ganyen shayi, yana taimakawa gurin warkar da ciwon mara da kuma narkar da abinci a cikin ciki. Ganyen na'ana'a magani ne ga cutar gyambon ciki. Ana amfani da ganyen gurin haɗa maganin zafi da za a iya shafawa a jiki ko a ƙasusuwa idan suna ciwo. Kuma idan aka sha da ruwan zafin ganyen shayi, ganyen yana taimakawa gurin rage zafin ciwo a ƙasusuwa. Ganyen na'ana'a na taimako gurin narke kitsen jiki. Za a iya amfani da ganyen gurin yin abin sha, wato lemun sha, idan aka haɗa shi da siga da kuma lemun tsami ƙanƙara. Ganye ne da baya da wuyar shukawa a ko'ina. Ganyenmu na bakwai shine ganyen kabeji. Ganyen kabeji ganye ne da ke ɗauke da sinadarai masu gina jiki. Idan kana son ka gina jikinka, ganyen kabeji ganye ne da zai taimaka maka sosai. Ganyen yana taimakawa gurin rage samun cutar ciwon siga, ciwon zuciya, yana kuma taimakawa gurin samun kalar jiki mai kyau, yana ƙara ƙarfin jiki da kuma rage ƙibar jiki. Ganye ne da idan ana cin shi lokacin da ake maganin cutar daji, yana taimakawa sosai gurin samun lafiya da nasara. Kabeji yana kariya daga samun cutar ciwon zuciya. Za a iya cin ganyen kabeji a ɗanyensa, za a iya dafa shi tare da wasu abincin kuma. Ganyenmu na takwas shine ganyen latas. Ganyen latas na ɗaya daga cikin ganyen da ke taimakawa jikin ɗan adam. Yana ɗauke da sinadaran gina jiki, yana da sinadarin vitamins a ciki masu matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka sani, shan ruwa na da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Ganyen latas ganye ne da ke yin kwatankwacin abin da ruwa ke yi a jikin ɗan adam, domin yana ɗauke da nashi ruwan. Yana taimakawa gurin ƙara ma zuciya lafiya, yana ɗauke da vitamin A a cikin shi. Kamar yadda muka sani, sinadarin vitamin A na taimakawa sassan jiki kamar zuciya, ƙoda da kuma huhu. Ganyen latas yana kuma ɗauke da sinadarin vitamin K wanda ke taimakawa gurin tsayar da jini, saboda idan ba da shi ba, jini zai dinga zuba daga jikin ɗan adam. Ganyenmu na tara shine ganyen albasa. Albasa na ɗaya daga cikin ganyayyakin da ke ƙara ma jiki lafiya, kuma ita ganye ce da ake amfani da ita gurin yin magunguna. Ita albasa takan bambanta daga girma, kala, har ma da ƙamshi. Mafi yawanci ana samun kala fara, ja da kuma ɗorowa. Ƙamshinta kuma yakan kasance da ƙarfi, wato kuma babu ƙarfi. Ƙamshinta kuma yakan kasance da ƙarfi, wata kuma babu ƙarfi, yakan danganta daga ina aka samo ta ko ta fito. Mafi yawancin inda aka fi samun albasa a China ne. Cin ganyen albasa yakan kawo kariya daga rashin lafiya daban-daban, waɗanda suka haɗa da cutar daji da kuma cutar fata da sauransu. Shekaru da yawa da suka wuce, ana amfani da albasa a abinci a gurare daban-daban. Ganyen albasa na kuma taimakawa gurin rage ƙiba da ciwon zuciya. Ganyen albasa na ɗauke da sinadaran gina jiki, tana sa ƙamshi a cikin abinci, takan kuma ƙara ma abinci daɗi. Ganyenmu na 10 shine ganyen tafarnuwa. Ganyen tafarnuwa ganye ce duk da ba abu bace da mutum zai iya ci haka ba, face an yi amfani da ita a cikin abinci. Akan yi amfani da tafarnuwa gurin yin abinci, kuma akan yi amfani da ita a matsayin magani. Za a iya a dafa ta a yi magani da ita, za a iya kuma yin magani da ita a ɗanyarta. Wasu daga cikin cututtukan da ake amfani da tafarnuwa gurin yin magani su ne cutar daji da kuma cutar maƙogwaro. Bincike ya nuna mutane masu cin tafarnuwa ɗanya aƙalla sau biyu a sati sukan samu ƙarancin irin waɗannan rashin lafiyar a jikinsu.
Tafarnuwa tana kariya daga cutar daji da kuma ƙwaƙwalwa tare da kashe wasu ƙwayoyin da suke kawo irin waɗannan cutar. Tana kuma kariya daga samun hawan jini da kuma tarin kitse a jiki. Tana warkar da cutar anta wadda ta samu asali dalilin shan giya. Ana kuma amfani da ita wurin yin maganin mura ga yara har ma ga manya. To masu kallon mu, kun ji muhimmanci da kuma lafiya da ganyen abinci yake karawa a cikin jikin ɗan adam. A yau kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Fitattu 10, sai kuma idan Allah ya kai mu wani sati inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri tare da ni mai gabatarwa Shamsiya Bara Ahmed nake cewa huta lafiya.